In Allah ya yanka maka kazar wahala, haka za ka haƙura ka fige. Ma'anar wannan karin magana na nuni ne ga cewa duk irin abin da mutum ya tsinci kansa a ciki na halin ƙunci, dole ya haƙura ya bi yadda rayuwar ta kasance mishi a haka, a sannu a hankali, da fatar cewa zai fice daga cikin wannan tsanani da yake ciki nan gaba kaɗan ko kuma bayan wani lokaci. Wato bayan kasancewar abin da Allah ya jarabci mutum da shi, ya haƙura da halin da ya tsinci kansa a ciki har zuwa addu'ar da zai yi ta yi zuwa lokacin da Allah zai fidda shi daga cikin wannan ƙunci. Hakan kuma yana iya kasancewa mutum ne ya ƙaƙabawa kansa wani al'amari wanda al'amarin nan ya fi ƙarfinsa, to kenan shi ya jawo wa kansa fitinar. Don haka dole ya haƙura ya yi ta tafiya da wannan rayuwa har zuwa lokacin da Allah zai sa ya waye ko mutane su ba shi shawara cewa wannan mataki da ya ɗauka ba hanya ce mai ɓullewa ba. Misali, mutum ya hangi yadda wasu suke gudanar da rayuwarsu cikin jin daɗi da walwala na cikin dawaƙa, cikin daula, kuma sai shi ma ya ɗora wa kansa cewa shi ma haka yake so rayuwarsa ta kasance cikin irin wannan dawaƙa ta daula ɗin. To kun ga kenan dole sai ya yi ta bin hanyar da zai bi ya ga shi ma ya samu dukiyar da zai yi irin wannan daula. Alhalin Allah bai hore mishi halin da zai dawaƙa irin nasu ba. Kun ga ya ɗora wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa. Ko kuma a ce a samu matashi yana samun kuɗinsa, yana samun abin hannu daidai gwargwado, to amma sai ya je yana neman irin kamar matan banza, a tunaninsa burgewa ne ko kuma wata gwaninta ce. Kun ga a nan ya jefa kansa cikin halin da babu mafita a ciki, illa iyaka zai ta jawa kansa hasara. Haka zai ta kashe kuɗinsa, ya yi ta musu ɗawainiya, ya yi ta ɓarnatar da dukiyarsa wajen ganin cewa ya biya musu buƙatunsu. Su kuma a alhalin ba mutanen arziki ne ba. Kun ga a nan ya ɗora wa kansa fitinar da ta fi ƙarfinsa. Hakan ke nufin cewa ba wai yadda aka ce in Allah ya yanka maka kazar wahala dole ka haƙura ka fige, ana nufin kawai abin da Allah ne ya ƙaddara maka ba. A'a, Hausa ce kawai da ake iya gani a bayyane, amma a ɓoye ainihin ma'anar na nuni ne ga cewa mutum ne ya ƙaƙabawa kansa wani abun da ya fi ƙarfin iyawarsa, ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya fi ƙarfin tsari na irin yadda rayuwarsa take gudana na misali a talauce. Shi kuma sai ya raina irin wannan halin ko kuma ya tsaya yana hangen abin da ke saman shi a maimakon ya kalli na ƙasa da shi. To a taƙaice jan hankali ake yi ga mutane su riƙa lura da iya abin da yake iya daidai ƙarfinsu, wato su kasance daidai ruwa daidai gari ko kuma daidai ruwa daidai ƙurji. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. A huta lafiya.